Akwai wani shugaban Hizba a Kano shi ma da ya tashi ya ce ya sauka daga kan mukamin Hizba.
Eh, ƙwarai da gaske.
Shi ma daga baya da aka lallabo shi bai dawo ba.
Ya dawo saboda shimfiɗa tabarma.
Da ya dawo Sannan kuma ya ce shi da sharaɗi ma a daina sa mai baki aikinsa. Gwamna ya yi shiru, ya zira mai ido.
Kawai yana nan yana abin da
Eh, yana aiki a ƙarƙashin sa amma ya shiru, ya zira mai ido. To shi ma wannan wancan da suka gani lokacin gauga'un su suka taso da wuri, suka razana gwamna, sai suka yi tunani bari su yi amfani da wannan nan ma a razana shi mai girma VC da management na makaranta da sauransu.
Na University, haka ne.
So amma gini ga abin da muke wanda nake so mutane su fahimta kafin mu ɗan taliki Sholadi, ya kamata mutane su fahimta a university kamar ita ATBU University, management ba ita ce take zuwa ta ayyana liman ba, kamar yadda yake faɗa a huɗubansa an zo gida har an same shi. University ba ita ta zo gida ta same shi ba. A cikin university akwai waɗansu wanda ake cewa majalisar shura. Wannan majalisar shuran sun naɗa kansu ba abin nan masu kula da addini da sauransu da meye, su suka je suka same shi. Wannan majalisar shuran nan kuma ba wai ya ƙunshi zallan 'yan salafiya ba ne kawai, akwai wanda ba 'yan salafiya ba. To amma mutanensu sun fi yawa, su suka je suka same shi. Don haka batun a zo kuma yi ana magana university university kamar ita ba a yi mata adalci ba. Ya kamata a ce majalisar shura a cikin university ba University.
University haka.
Kaga wannan kenan. Sannan kuma abin da duk muke faɗa, mu ba mu da niyan aibanta wani ko muzanta wani ko cin mutuncin wani, amma kullum nasihan da muke yi, mu zamanto muna jin tsoron Allah a duk abin da mutum zai yi. In kana jin tsoron Allah, Allah zai dinga datar da Motsin da za ka yi zai saka akan daidai.
lamarin ka. Kwarai da gaske.
Amma abin da muke kira, wanda yan uwa muke so su fahimta, shine zaluncin da muke ganin an yi mana kuma an zalunce mu. Wato ka san zalunci ya kai zalunci, a mare ka, a tsinka maka jaka, wanda ya maka haka kuma sai ya fashe da kuka.
Ya fashe da kuka kuma ya nuna wa duniya cewa kai ne azzalimi.
Kuma ya nuna wa duniya kai ne azzalumi. To ƙarshen zalunci Yanzu Sholadi, masallatai guda tara ne a Yalwa Campus.
Wallahi haka ne. La ilaha illallah.
Kusan guda huɗu a nan sabon gurin. Can Yalwa Campus tsohon guri akwai Central Mosque. Nan sabon guri akwai Central Mosque.
Iko Allah.
Shi yana tsohon gurin can Yalwa a mazauninsa na babban liman yana jan sallah. Da ya tashi, irin adalcin sannan wanda ya fito ya nuna wa duniya shi adali ne, yana son ya haɗa kan musulmai, sai ya ɗauko limancin Central Mosque na sabon guri, shi ma sai ya ba wa ɗan uwansa wanda suke aƙida ɗaya.
Ka duba da Allah.
Ka ji adalci ɗaya. Adalci na biyu, a cikin masallatai 13, a cikin masallatai 13 duka an take yan uwa Tijjanawa, kawai sai dai ku bi mu. Batijjani bai isa, saboda irin adalcinsa da yake yi da irin kulawa da haƙƙin haɗin kai da yake so, Batijjani bai isa yi wazifa ba a cikin masallatai 13.
La ilaha.
Saboda irin adalcinsa da kulawa da yake yi da son haɗin kai da yake yi, Batijjani bai yi isa yi wa'azi ba a cikin masallatai 13. Saboda irin adalcinsu da son haɗin kai na musulmi da suke yi, Batijjani bai isa yi tafsirin Ramadana ba a cikin masallatai 13. Saboda irin adalcinsu da son haɗin kai da suke yi, Batijjani bai isa yi tafsiri ba a ciki. Abin da aka yardar wa Batijjani ƙwaya ɗaya shine zo ka bi mu sallah.
Sallah. In yayi sallah.
Za mu yi sallah, ka bi mu. Daga cikin irin adalcinsu sai Batijjani ya ce, to ai mu wazifa tana da kima a wajenmu, abin da muke buƙata shine mu samu guri da za mu yi, tunda a masallatai 13 nan mun yadda cewa da mu da su mun yadda ba kuɗin su ba ne ya gina, ba kuɗin iyayensu ba ne ya gina, ba kuɗin malaman su ba ne ya gina, ba kuɗin ƙungiyar su ba ne ta gina masallatai 13 nan. Masallatai ne wanda gwamnati ta gina su. Yanda ɗan izala yake da haƙƙi, haka ɗan ɗariƙa yake da haƙƙi, haka ɗan shi'a yake da haƙƙi, haka ɗan kowace aƙida yake da haƙƙi. Amma da muka ga ba za a yi mana adalci ba, sai muka roƙi makaranta, muka ce to muna roƙo a ba mu fili da za mu gina masallaci wanda za mu dinga yin wazifa a ciki. Kar ka mance, a masallacin da muka roƙa a bamu, babu juma'a a ciki. Hamsu salawati ne kawai, babu tafsiri ma a ciki. Tafsirin ma sun ce a bar wa Central Mosque.
Iko Allah.
Muka ce mun yadda. Me ya burin mu? Kawai wannan wazifa. Wanda kar ka mance Sholadi, da abin da muke roƙo kafin a zo nan gurin, kawai a bamu dama mu yi wazifa, wazifar da bata wuce minti 30 ba, in ta yi yawa bata wuce minti 30 ba. Idan mun yi a 24 hours wazifan nan muna yi, sai mu fita mu ba su waje. Kuma mutanen mu in za a yi sallah za su bi su.
Allahu akbar.
Za su bi su.
To akar makalla, ban tsaida ka ba.
Na'am.
Idan baka manta ba, da yake su mutane masu bibiyan al'amura wani sa'in suna buƙatan su samu source Wanda yake daga ainihi yake kan gaskiya. Allah ya koya mana a Qur'ani cewa ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala fa'altum nadimin. Dalilin wannan yasa lokacin da, in baka manta ba, da abin ya faru, ai akwai matakin da muka ɗauka.
Sosai.
Muka nemi masu ruwa da tsaki a cikin jami'ar.
Kwarai da gaske.
Abinda mutane ba su fahimta ba shine abinda suka gaya mana. Suka ce bayan ɗaya masallaci na farko, su Tijjanawan masu ne suka yi funding ɗin masallacin.
A
Suka zo bayan suka kore su a cikin
Barin gaya maka, akwai masallacin student da ake ciki, da yake cikin ATBU. Ai waye asalin grand patron na Timsan a Bauchi? Shehu Aminu ne ai, kakana.
Na gane.
Shine.
Iko Allah.
Shine wanda ya fara ba da block.
A can din?
Shi sosai, shi ne farkon wanda ya asasa masallacin, ya je ba da block.
To abin da abin da ya ban mamaki ya kar makallahu, suka ce fa bayan an yi shekarun nan gaba ɗaya, sai aka ce to tunda har yanzu 'yan ɗariƙa ba su da ajiya, ba su wani ɗan ƙaramin waje, in ana ruwan sama ba yanda za su yi su yi wazifa, ga iska ga komai.
Sosai.
Suka rubuta takarda suka tura sau uku, suna rubuta takarda ana dannewa.
A tura wa MSS, a tura wa shura.
Yes, in shura suka je, daga ƙarshe sai su danne ta. Sai daga ƙarshe ne tukunna su kansu 'yan bokon, hukumar jami'a ta gano cewa fa akwai danniya a cikin wannan lamarin. Suka ce to ya kamata su shiga ciki su ga menene ya kamata. Kuma da aka zo yin abun, sai da aka gayyato kowane ɓangare. Farkon abin da jami'a ta nema shine ba no need a ce za a nemi wani waje a gina. Abin da ake so, su mutanen nan ku ba su dama su Shiga su yi wazifa.
su yi wazifan.
Su ƙungiyan wa'ancan suka ce ba su yadda ba. Sai suka ce to a nemi solution guda ɗaya wanda za a yi a zauna a samu zaman lafiya. Shine suka kawo motion cewa a ba su waje mana kawai su gina su yi masallaci. Shine wa'ancan suka ce eh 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 ayi. Ka duba fa, bayan an ce ayi din kuma shi wannan wai shi baya nan aka yi, wai shi baya nan aka yi. Saboda haka tunda baya nan, saboda haka jami'a bata isa ta yi abu ba sai in yana nan.
Wanda karka manta ba Lecturer ba ne a jami'a, ba lecturer ba ne.
Ka duba irin wannan abu. Ba lecturer ba ne, ba komi ba ne. To a nan don Allah liman muna son mu tambaye shi da yake cewa shi yana da da'awan adalci, yana da da'awan kaza, shekara 17 ko shekarun da suka yi suna limancin nan, don Allah ya kawo mana adalci ƙwaya ɗaya da yayi wa 'yan Tijjaniya ko 'yan Shi'a ko 'yan Kadiriya, kai dukkan sufaye gabaki ɗaya.
da yayi wa
Adalcin da muke magana shine tunda muna wazifa, masallatan nan ana magana guda tara Ina ne liman ya taɓa cewa tunda wannan wazifar addininmu ne, ba yadda za mu yi mu yi ibada ba tare da shi?
a can. Addinin Annabi Muhammadu.
Addinin kuma Annabi Muhammadu ne. To ya za a ce za a yi wannan abun ba za a ba mu wajen da za mu yi ba?
Ni maladi, ka san me yake daure min kai? Duk wannan abin akwai abin da mutane ba su hanga ba. Shine a lokacin da liman adali, adalin liman, lokacin da yake cewa ya sauka dan an ba wa Tijjaniya yan fili, abin da yake kulle min kai, bai sauka dan an ba wa Kiristoci coci ba.
Haka ne.
Wannan abu yana ɗaukar
A to da mu yake faɗa ai, dama ka manta ne.
Bai sauka dan an ba wa Kiristoci filin coci ba.
Siffan da Annabi ya gaya musu dama. Ko ba haka ba ne?
Amma ya sauka dan an ba mu.
Haka ne.
Sannan kuma abin da zai baka mamaki, mafi abin da mutane suke ganewa hatsarin da suke ciki, menene a wazifa ne kuke faɗa da shi? La ilaha illallah, salatin Annabi, istighfari.
Su fa a ganin su duk wani abu in dai la ilaha illallah ko salatin manzo Allah, duk hadisan nan na Musnad na al-Imam Ahmad na cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu sabbai suna la ilaha illallah, subhanallah, walhamdulillah, yau da zaka je masallacin su za su kore ka.
Za su kore ka.
Kawai su dai damuwansu su ɗauki sifika, wani ɗan bidi'a ne, wani ɗan kaza ne, wani ɗan kaza ne.
To, shi addini.
Wannan wai har shine suke convincing ɗin mutane shi da addini.
To amma abin da ya sa muka ce Shola Hadi, kafin mu ci gaba, muka ce yayi amai ya lashe, mutane za su gane to wani amai yayi kuma yaushe ya lashe.
Na'am. Eh, na gane.
Amma dai abin da nake so a danna mana bidiyon nan nashi, asalin bidiyon sa na farko.
Wanda amma danna wanda yake cewa kada kira shi kaza ko ai.
Eh, sosai.
Yes,
Shine a zara wannan abu.
Daga yanzu nan yau da muke ranar 11 ga watan Al-Muharram, shekara ta 1448, Nake sanar da ku cewa na sauka daga limancin ATBU har sai lokacin da aka ce an janye wannan approval ɗin. That is the only condition. Kuma ban yadda kowa ya neme ni a waya ba, ban yadda kowa ya neme ni a yi meeting ba. No negotiation, no reconciliation. It is only one condition: withdrawal of that approval. Unless that is done, I am gone. Na shigo jami'an nan daidai lokacin da
Wannan bayani a Shola ji bayani ya ce wannan a wato wannan daga yau ranar 11 ga watan kaza ga watan kaza ya sauka daga limancin ATBU, ba don komai ba don an ba 'yan Tijjaniya fili da za su gina su dinga la ilaha illallah.
Illallah Muhammadu Ni kuma wallahi da ban taba zamani wannan zai iya wannan.
Shi kuma baya son a ce la ilaha. A da yawa daga cikin mutanen mu, ai baka sani ba. Da yawa daga cikin 'yan ɗariƙa, ai zaka ga abin da suke faɗa in ka duba social media.
Wallahi ban taɓa
Gaskiya we are so disappointed on you. Mun ka ba mu kunya saboda 'yan mutanen mu da yawa wasu ma zaka ga suna ɗan ganin cewa yana da tunani.
Haka ne.
Yana da
Mutanen mu ma akwai wanda yake ai ana zuwa Kwarai da gaske.
yana kaza, yana kaza suna sai suka ce amma ya za a yi irin wannan abu?
Kuma ya faɗi Tijjaniyan a fili. shi ba zai ya nuna Abin nan.
Ya faɗi Tijjaniya a fili. Ya ce daga yau ya tafi, ba negotiation, ba reconciliation, kuma bai yadda wani ya tuntuɓe shi ba, bai yadda wani ya kira shi ba.
La ilaha.
Idan ana son wani abu, abu ƙwaya ɗaya zai za a yi sulhu a kansa, shine withdrawal of that.
Duk management kawai ta dawo ta bi shi.
Ka bi shi.
A cire wannan abu.
Abin da zai baka mamaki, Allah ya saka wasu daga cikin jagororin makarantar da alheri da kuma ma kanta ita majalisar shura na makaranta. Abin da zai baka mamaki, akwai wani Professor Dalhat wanda a kyauta kyakkyawan zaton da nake da shi ba ma dan ɗariƙa ba ne, ya fi kusa da su, ɗan izala ne, amma ya yi wani rubutu mai kyau wanda a cikin rubutun ya ce me yasa malam zai haka a lokacin da kake cewa a hana 'yan Tijjaniya, 'yan izalan bakin kura, 'yan Jos suna da masallaci?
Ka duba fa mallam.
Shi kuma ɗan izalan ina ne? Ɗan izalan Gwallaga.
Ka duba ikon.
Kaga Izala 1 da Izala 2 suna activities ɗinsu, suna da masallaci.
Amma mu
Su waye wanda ba su da gata, ba su da bayan da zai goya su sai Allah sai manzon Allah? Su ne 'yan Tijjaniya. A wajen su suna kallon bamu da gata, mu kuma mu muna kallon mu ne masu manyan gata.
Sheikh, akwai wani bidiyon sa da na gani, ya ce wai sai ya kira rijistara. Ka san mai rijistara ya gaya masa? Ya ce, "Malam, kai haƙuri, malam, kai haƙuri fa." Sai ya ce ba wani magana haƙuri, shi ba zai haƙuri ba.
Inna lillahi wa inna Kaga tun da aka ce Wato ka sa Ka sa na tuna wani hadisin manzo Allah.
Shi ba magana haƙuri ba ne. Haƙuri kawai shine a withdrawal kawai.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo shiga sai ya ga wata mata, mijinta ya rasu ko ɗanta ne. Sai manzo Allah yake ce mata, "Isbiri ya amatallah, ki haƙuri ya ke bayar Allah." Ta ka anni lam tusabbi musibati, ba kai aka taba ba, ka tafi ka bani waje, ba ka san musiba na ba. Manzo Allah sai ya tafi. Sai da aka shige aka ce mata, ke kin san wa kika gaya wa wannan maganan da yake ce miki ki haƙuri, kika ki haƙuri? Ta ce a. Aka ce to Annabi Muhammadu ne, annabin Allah ne. Sai ta firgita, sai ta tashi ta je wajen manzo Allah, "Ya Rasulullahi, ban san kai ba ne, da lokacin da kace na yi haƙuri da na yi haƙuri, ban san kai ba ne." Manzo Allah ya ce mata, "As-sabru inda sadamatil ula." Eh, haƙuri ana yin sa ne lokacin da kake cikin dukan farko da musiba ta yi maka, sai kai haƙuri. Yau da malam yi waya da rijista ya ce ka yi haƙuri, sai ce to shikenan, ba komai, muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa haka ya zamanto alheri. Sannan a adalcinsa da yake faɗa yana da shi liman adali. Mun yi expecting, ni a tunanina da abin da ya kamata yi, da sai ka zo na farko da aka ce an yi wannan abin don ka tabbatar da adalcin ka.
Haka.
Abin da aka fara yi na farko, sai ka ce to da Allah, a mazauni na na liman, ni na san ga aƙida na, amma ina so a kira min shugabannin timsan na makaranta in ji me problem, me muka musu. Mu dai a sanin mu ba mu taɓa saba musu ba, ba mu taɓa danne musu haƙƙi ba. Ka ga inda adalci yake.
Kwarai da gaske.
Sai ce a kira su. In an zo, to timsan, an ce kun yi kaza, kun yi kaza, mun muku wani abu ne da kuke so ku ware ku raba kanku da mu? Kaga a lokacin za a koka, za a ce to ai akram kallahu ba ma yin wazifa ba a ce. Sai ya ce a masallatai 13 ba gurin da aka yi la ilaha illallah, ba gurin da aka yi.
Ba inda za ku yi ƙwarai.
A wannan ba adalci ba ne.
Dole a nema muku wani gurin da za ku yi wazifa, amma muna roƙon abin da za ku yi saboda mu samu haɗin kan juna. Da Allah da Annabi ku janye wannan requesting din na makaranta ta baku fili, mu haɗu da junanmu, mu so junanmu, mu ƙaunaci junanmu. Ga masallaci ɗaya misali a Old Campus, ga ɗaya a nan New Campus.
Abin ku je ku yi wazifa.
Ku zauna ku yi wazifan ku. Dan Allah sai a ƙi.
Babu.
Kuma in an fito me za a ce?
Eh, sai a ce, Malima haka ne.
Adalin liman. Amma kawai wadda awi ma la tuqima alaya bayyinatun abna wa adi iya kana ta da awan kai an maka adal, kai adalin liman, kai adalin liman. To bari ka ji Sholadi, bayan wannan abin da nake so kafin na baka dama, dan namun bidiyo na da na yi shekaran jiya. Ka ji wani abin da na faɗa ka sha mamaki. Ka ji wani abin da na faɗa, bari ka sha mamaki. Ni na san wannan saukan ba dan Allah ba ne, ni na sani. An je za a ba mu namu wai mu gina, kana ci a kai baka yadda ba. So mu da abin da muke faɗa, muna nan za mu sa ido, mu ba ma yi wa kowa hasada, amma dai abin da yake akwai mun sani, shi da yake cewa ya ajiye din barazana ce, kuma za ku ga ya dawo ya yi amansa, to zai zo ya lashe. Muna tare da ku, muna tare da ku. Kuma in mutum ya dawo he mun fito mun faɗa mun ce me sa ka dawo. Shekaran jiya.
To sai Ah, alhamdulillah.
Ka ji shekaran jiya? To ƙarshe Sholadi, kafin mu zan mu garasa danna bidiyo. Sa ɗayan bidiyon sa Hafizu. Ɗayan bidiyon sa jiya da yake cewa da barka ji wani sunan wani wai ba kwana.
Ba.
Ba kwana. Wannan na ce a to shi wannan ba ba kwana ba ne, sunan shi Kwanero.
Al'amarin addini ba al'amari ne na wasa ba. Na samu na tsaya na yi nazari sosai akan maganganu na waɗanda suka kira ni cikin malamai na da shugabanni da iyaye da kuma abokai na masu daraja. Ni ɗin nan da kuke gani har yanzu ɗalibi ne na waɗansu, ɗa ne na waɗansu, ƙane ne na waɗansu. Kuma wallahi waɗanda na ɗauke su a matsayin yayye ɗin nan har yanzu ina ba su girman su. Waɗanda na ɗauke su malamai har yanzu malamai na ne, kuma wallahi ana sa ni ana hana ni. Don haka nake cewa cikin dukkan waɗanda suka yi mun nasiha akan cewa na ce ba daidai ba ne, shi wannan daidai ne, amma cewar da na yi na sauka daga kan limanci, wannan ba daidai ba ne. Suka ce idan gyara kake so ba sai ka yi haka kafin a gyara. Suka ce faɗar wannan kalmar kuskure ne, saboda faɗin haka da ka yi kada ya zo ya buɗe wata ƙofa ta ɓarna da tafi muni sama da ɓarnar da kake tsoro a ciki. To kuma lallai na yi nazari, dama Allah ya ce wa khudhu hidrakum, ni hankali, saboda akwai ɗan waɗanda suke so lam takuna an aslihatikum wa amti'atikum fayamiluna alaikum mailatan wahida. Haka ba za mu ba wa shedan ƙofa ba. Idan a cikin wannan kalmomi da na faɗa na cewa na yi resigning, wanda da ni da abokin aiki na kuma ɗan uwana Sheikh Umar Shehu Aliyu, dukkanmu muka ɗauki mataki iri ɗaya. Malamanmu suka ce wannan matakin ba daidai ba ne. Sannan majalisar shura ta jami'ar ATBU, wadda ƙarƙashinta ita ce take da alhakin kula da masallatai da limamai, suka yi zama da mu, suka kuma roƙi cewa don Allah, don Allah mu janye wannan magana, ai mun san Allah. Sannan malamai suka riƙa kira na ɗaya bayan ɗaya, malaman da
To Sheikh, ka hararo cewa za a zo wannan ranar.
A ba kai ko ba Bawabiye zan iya tsayawa in karanta masa kansa fiye da yadda zai karanta kansa shi.
Wai dama mun san Allah, da ba su san Allah
Da baka san a ma'anar lazumin maganar sa lokacin da malai ya ce na ajiye bai san Allah ba.
Bai san Allah ba.
Kun ga lokacin da kuka ja sallah, lokacin da ya ja ku sallah bai san Allah ba.
Wato Sheikh,
Sannan abu na biyu, lokacin da ya ja wannan yayi wannan maganar, bai da manya, bai da iyaye, bai da yayu, bai da malamai, kuma ya ce kar kowa ya kira shi.
Bai san cewa yana manya ba.
Yanzu kuma da ya niyyar dawowa ayi withdrawal.
Kuma only condition shine withdrawal ɗin wannan approval.
Yanzu wannan condition din ta tashi, yanzu ya yadda yana da iyaye, Yana da malamai, yana da yayu. A nan ne nake son yin magana. Na ga dogon maganarsa a ciki, yana ta magana, yana cewa da Allah a bar borin kunya, ka sani, wanda suka yi zagi ku bar su su yi ta zagi. Aka zage ka, aka ce mi.